Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Sunana Siyuda Ahmad Keke. A yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani application wanda zai taimaka mana idan mun canja waya mu tura dukkan sakonnin wannan wayar, ko in ce message, daga tsohuwar waya zuwa sabuwar waya. To dama za ga mutum yana tunanin idan ya canja waya, ta yaya zai iya tura waɗansu abubuwa, abin da ya danganci sakonninsa, saboda akwai muhimman sako wanda aka turo masa, ko in ce message ta wayar, kuma yana buƙatar ya tura zuwa sabuwar wayarsa. To wannan hanya mafi sauƙi ce za ka amfani da ita. Da zarar ka canja wannan tsohuwar wayar taka, za ka iya amfani da wannan hanyar. Bayan nan za ka tura duka wannan saƙon da yake buƙata ga baki ɗayansa ba tare da ya ja ma lokaci ba. Lokaci ɗaya kawai za ka tura shi, kamar yadda kake tura bidiyo ko kuma hoto haka, ba shi da nauyi, shaf za ka tura duka wannan saƙon ya sauka zuwa sabuwar wayar daga canja. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka mallake shi in case ko da a ce ba kai ba, za ka iya samun wani abokinka ko kuma ɗan uwanka yana tunanin canja wayar, sannan kuma yana tunanin ta zai iya tura wannan saƙon nasa zuwa sabuwar wayar da ya canja. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko za a je muku link na application da wani description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa kai download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, kamar da kuke gani, wannan application ne zai baka dama dukkan wani sako da yake a tsohuwar wayar ka ka tura shi zuwa sabuwar wayar taka ba tare da ka yi tunanin ka yi missing ɗin wani abu da aka turo ma na message ba baki ɗaya. Saboda haka bayan ka yi download na application ɗin, sai ka sa shi a tsohuwar wayar sannan kuma da sabuwar wayar, gaba ɗaya wayoyin guda biyu zaka tura su, ko in ce zaka ɗora application na akai. To yanzu misali zan amfani da waya ɗaya ne, amma zan yi muku bayani yadda aka iya gane wanda aka iya haɗa da wannan tsohuwar wayar taka da kuma sabuwar wayar baki ɗaya. Da farko dai, kafin ka buɗe application, abin da aka yi shine zaka haɗa wireless tsakanin wannan tsohuwar wayar taka da kuma sabuwar wayar. Ita tsohuwar wayar zaka je ka buɗe hotspot. Hotspot shine wani lokacin kana janyo saman nan za ka gan shi kamar da kuke gani, za ka an rubuta hotspot nan, sai ka taɓa sai ka kunna shi haka. Bayan ka kunna za ga ya kunnu. Idan kuma ma anan bai kunnu ba, sai ka je ta cikin setting. Ka je ta cikin setting, sai ka nemo network and internet ɗin nan, sai ka nemo shi haka, sai ka taɓa. Bayan nan za ga hotspot ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga wifi hotspot, sai ka taɓa ka kunna. Sai ka kunna gurin nan. Kana kunna shi kenan ka riga kunna hotspot na wannan tsohuwar ta. Kuma misali ita inda na shiga ba ta nan ba ne, zaka iya searching din hotspot a wajen setting ɗin, sai ka rubuta hotspot, sai ka kunna shi. To misali bayan ka kunna hotspot ɗin, ita kuma sabuwar waya sai ka kunna wireless. Wireless shine mafi yawanci musan wireless kawai zaka janyo saman wayar ka, zaka alamar service, zaka an rubuta wifi, sai ka taba shi, sai ka kunna. Kana kunna sai ka connecting din dai wannan wireless din, sai ka connect din sa. Kana connecting din sa, sai ka zo ka shiga cikin application din. Yanzu zan fara kwatanta mana yadda zaka iya saita tsohuwar wayar taka. Kawai tsohuwar wayar taka sai ka taba haka. Bayan ka taba, sai ka jira application din zai buɗe, ko in ce ka buɗe application a dukkanin wayoyin guda biyu. Bayan ya nuno ma nan, sai ka taba continue. Bayan ka taba continue, sai ka taba OK. Bayan nan abin da zai nuno ma haka. Farko zai fara tambayar ka a dukkanin wayoyin naka akwai send, akwai receive, kamar Xender kenan. To misali idan tsohuwar waya ce sai ka taba send, idan kuma sabuwar waya ce sai ka taba receive. Misali idan tsohuwar waya ce sai ka taba send haka. Bayan ka taba send, zai nuno ma wani code a nan, saboda ka riga ka yi connecting din wireless din wancan, in ce tun farko ka riga ka yi connecting din wireless, zai nuno ma code. Misali bayan ya nuno ma code din anan, sai ka je ita tsohuwar wayar taka da shi nan wajen zaka taba receive ne, zai nuno ma haka. Bayan nan ka taba wifi ɗin nan, saboda ta nan kai connecting din tsohuwar wayar taka zuwa sabuwar wayar, sai ka taba wifi haka. Kana taba sai ka taba OK. Kana taba OK, sai ka taba allow haka. Bayan nan anan zai nuno ma akan cewa ba kai connecting din wifi ba, saboda ba waya biyu na hada ba. Amma kai idan ka hada waya biyu, anan zai nuno ma wannan wireless din, kana nuna yana nuno ma, sannan zai baka dama ka sa wannan code din wanda ya nuno ma a nan gurin haka. To kana sa wannan code din daga tsohuwar wayar taka zuwa sabuwar wayar taka, shine za ga ya baka dama zaka iya tura waɗannan sakonnin baki ɗaya. A gaba ɗaya abin ba wani wahala bane, kawai dan haddacewa zaka yi, zaka dan tsaya ka lura da kanka, zaka iya saitawa, sannan kuma ka iya tura dukkan wannan saƙon daga tsohuwar wayar taka zuwa sabuwar wayar taka. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da shi sannan mu ajiye a cikin wayoyinmu, saboda wani lokacin zaka iya samun matsala na canza tsohuwar wayarka, sannan kuma kana so ko da a ce message ɗinka ne ka iya mai da shi zuwa sabuwar, amma ka rasa yadda zaka yi. Amma in ka bi wannan hanyar direct zaka iya canja ko kuma ka tura tsohon message ɗinka ko saƙonka daga tsohuwar wayarka zuwa sabuwar wayarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.